Idan zan rera waƙar shi, to kowa sai ya tsalle yanzu.
Gaskiya ne.
To amma dai zan yi amfani da wannan dama, duk da dai nan na ce barka da zuwan mu ko kuma sannun mu da zuwa, duk da ni zan haɗa dan mutanen da kuke gani gaba ɗaya ɗungurungun, to kamar in ce su ne ni ɗin. Wayannan da kuke gani ana tutture su ana cewa su ja baya, to fa su ne rararan. Saboda ƙarancin ƙaranci kenan za a ga mutum yana goya mutum 10,000 ko 20,000, wani 100, wani 500, amma ya yadda da duk wani abu da muka zauna muka tattauna muka ga wannan shine daidai, to shi ma yana tare da shi. To kaga waɗannan mutane idan ba dan su ɗin ba, wasu ma ba za su san saƙon da ake so a isar ba. To muna ƙara godiya a gare ku, muna kuma ƙara jinjina masu security su kuma da suke bakin gwargwado gurin su ga taron an yi lafiya an gama lafiya. To ni yanzu an tattaro ni an ce in zo nan, kuma ga ni na zo. Yau da wannan rana ita ce 10 ga watan Januwari, ita ce ranar haihuwa ta kenan, wadda ita akan tari irin wannan lokacin a ce an taya ka murna ko kuma kamata ya kanka da kanka. To ni nan yadda kuka na zo nan yadda aka yi to kowa, to ni ma cewa aka in zo nan gurin. Gashi an haɗa kek, haɗa lemo, ni ma na sha ɗaya. Aka ce in yanka wannan kek ɗin, to kun ga ba wai sai na ce ku mun godiya ba, ya kamata ku mun godiya. Waɗanda suka yi wannan hidimomi ko kuma hidima ko kuma suke cikin yi, don duk wanda kaga ya zo nan gurin